لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 10 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 22 watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Sheikh Ustazu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 33 a jeri na karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin al-mabhathu thamin, mabhas da malam ya kawo na takwas, wanda yake bayani akan yanda sunna yake a ƙarni na uku na hijira, wanda malam ya yi bayani akan yanda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaɗu sosai wajen littafai da aka dawwana na hadisai a wannan ƙarni, kuma ya fara bayani akan littafai da aka dawwana kamar littafi na aljami na sahih na al-imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah, wanda mun karanta wasu bayanai akan wannan littafin, kama daga sunan littafin da shi mawallafin ya sanya masa, da kuma bayanai da malamai suka yi, yabo da suka yi akan wannan littafi, da kuma naƙali na ijma'i na magabatanmu na ƙwarai akan inganci na wannan littafin. Kuma ya yi bayani akan adadi na hadisai da suka zo a cikin wannan littafi na aljami na al'imam Abu Abdullahi al-Bukhari, da kuma manzila na littafin tsakanin littattafai na musulunci, wanda idan muka zo musulunci dama Ahlus sunna wal jama'a masadir nasu na talaqqi alqur'ani da kuma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ijma'i na ahlul ilm akan abin da suka gina kan waɗannan masdarai alqur'anu was sunna, sai kuma abin da ya shafi ƙiyasi, wanda shi kuma ƙiyasi shi ma ana amfani da shi, tare da cewa za a yi shi ba za a samu nassi ƙarara akan wannan hukuncin ba, sai dai a samu wani hukunci wanda yake kama da shi ya faru, wanda illansu sun yi ishtiraki, sun yi tarayya wajen illa iri guda, sai ya zama an yi ƙiyasin shi wannan akan wancan. Wannan littafi a tsakanin masadir na sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine masdar na farko wanda mutane suke komawa zuwa gare shi, wanda suka amintu da dukkan abin da Imam Abu Abdullahi al-Bukhari ya sanya a ciki, tare da cewa shi ma ba ma'asumi ba ne, yana kuskure, yana daidai kuma yana kuskure, kamar yadda a cikin littafin Jami na Sahih na al-Imam al-Bukhari akwai wani lokaci za ka ga wasu hadisai wanda cikin lafuzan akwai kurakurai a ciki, akwai kurakurai a cikin alfaz ɗin, amma dai fil jumla duk hadisan da suke cikin Sahih Bukhari hadisai ne waɗanda suke ingantattu. To shine a nan malam yake cewa wa qad rattaba al-Bukhari sahihahu ala al-kutubi wal abwab, فبدأه بكتاب بدء الوحي، ثم كتاب الإيمان، ثم كتاب العلم، ثم كتاب الوضوء، إلى أن ختمه بكتاب التوحيد. Yace Imam al-Bukhari da ya zo littafin sana'al jami' ya rattaba shi akan kutub da abwab. Zai kawo kitab, sai ya kawo bab, kitabu kaza, babu ma jaa fi kaza. Haka kuma da ya zo rattaba waɗannan kutub ɗin, ba kawai haka kawai ya zo ya rattaba su ba tare da lura da wasu hikimomi ko wato munasaba na su wa'annan kutub ɗin da abubuwa ba. Idan muka duba, yana daga cikin ilimi na Alƙur'ani wanda malamai suka yi wallafe-wallafe a kai, akwai ilmul munasabat. Ilmul munasabat akan tsakanin surori na Alƙur'ani, wannan suran tana biye ma wannan suran, ko kuma munasaba na ayoyi da suke na Alƙur'ani, wanda duka wannan ilimi ne na munasabat, ko alaƙan aya na ta ƙarshe a ƙarshen wata sura da kuma ayan farko na wata suran da take biye ma waɗannan. To magabata sun yi wallafe-wallafe a kan wannan, wanda duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya yi tadabbur a ciki, tabbas zai ga wannan cewa ayoyi surori na Alƙur'ani yanda suke haka a jere akwai munasaba tsakaninsu. Kamar yadda Suratul Fatiha ta zama ita ce sura ta farko, duk surorin da suka zo bayan Fatiha fassara Fatiha suke, dukkan surorin Alƙur'ani, shi yasa ta zama Ummul kitab. Suratul Baqara bayani take yi akan Suratul Fatiha, abin da aka yi ijmalinsa, aka dunkule bayanan a cikin Suratul Fatiha, haka Suratul Baqara ta zo ta yi bayani. Haka Suratul Baqara ba ta kammala wasu bayanan ba, akwai bayanan da suke musamman akan Yahudu da Nasara, wanda a cikin Suratul Fatiha bawa yana roƙon Allah cewa ya shiryar da shi ta hanyar zuwa hanyar waɗanda ya yi ni'ima a kansu, sai ya ce banda wanda Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa. To Suratul Baqara ta yi bayani akan Yahudawan nan. Haka Suratu Ali Imran ta yi wasu bayanai wanda Baqara ba ta yi, wato sai ya zama mai duka suna fassara ita wannan surar ne, yasa ta zama Ummul kitab. To kamar yadda Alƙur'ani akwai wannan ilmul munasabat ɗin, to magabata idan suka zo wallafa littafi suna iya ƙoƙarin su su ga cewa sun rattaba kutub shi ma akan irin waɗannan, wato ya zama littafin da zai zo kafin zai zo farko ya zama yana wanda zai biyo bayansa yana da munasaba da shi, kar ya kaza. Yanzu misali idan muka duba mafiya yawan malaman fiqh in za su wallafa littafi suna fara da kitabut tahara, saboda ta yaya mutum zai zo wallafa littafi sai ya fara da kitabus salah, kai tsaye ya shiga sallah, sai da bayan ka fita daga sallah sai a zo kuma a nemi tsarki? Babu munasaba. Shi yasa suna duba abuwab waɗanda suke da munasaba, suke da alaƙa, sai a haɗa su waje guda. Yanzu misali in ka ɗauki kitabun nikah, yawanci abin da suke ambato bayan kitabun nikah kitabul buyu. Me yasa suke yawan kawo kitabul buyu? Saboda aure da kasuwanci kusan manufansu abu ɗaya ne. Wanda in ka duba abubuwan da suka shafi abuwab gabaki ɗaya na aure da abubuwan da suka shafi abuwab gabaki ɗaya na kasuwanci, za a ga cewa me abu ne wanda yake asalin aqd ne, dukkan su aqd ne. Yawa, aqd ne tsakanin mutane guda biyu, wannan zai bayar, wannan ya karɓa, kuma manufan mallaka shine asalin makasudi. Abu dai wanda dai duk ƙarshe dai kowa ya mallaka ne, wanda shine asalin hadafi na wannan. Kuma ba a samu dole sai da taradi, sai an samu yarjejeniya, kuma babu ha'inci tsakani. Eh, shi ma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in bayyana fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Haka shi ma aure, in aka gina shi akan ha'inci da yaudara, shi ma ƙarshe auren zai zama bai da albarka. Amma aka yi gaskiya, aka bayyana gaskiya, ba a ɓoye ba juna wani abu na aibi ba, to sai Allah ya sanya ma wannan auren albarka. To haka dai Abu ne wanda zaka samu mai akwai abubuwa da yawa wanda suke da alaƙa a babi na aure da kuma abin da ya shafi kasuwanci. Wannan shine ake ce masa ilmu almunasabat. Duk da malamai yawanci da suka wallafa littafai akan ayoyi ne na Alƙur'ani, munasabat na ayoyin da suke na Alƙur'ani, a munasabat tsakanin ayoyi, tsakanin surori na Alƙur'ani, tsakanin wannan suran da wata sura da take bi mata ko suran da take kafinta, duka wannan yana daga cikin ilimi wanda yake na almunasabat, kuma ilimi ne mai muhimmanci sosai, wanda yana daga cikin ilimin da yake amfanan mutum, musamman wajen sanin ma'anoni na ayoyin Alƙur'ani. To haka nan idan muka zo kan littafin Sahih Bukhari, da Imam Bukhari ya fara da kitabu Badil Wahayi. Wahayi shine abu na farko da aka fara da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na farko da ya fara karɓa daga risala shine wahayi. Wahayi da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Bayan wahayi kuma, kai idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka masa wahayi ya zo ya baka labari, me ya kamata ka yi? Ka yi imani. Ka yi imani da ka gaskata dukkan abin da ya faɗa. Sai Imam Bukhari ya kawo kitabul iman, ya biyo bayansa da imani. To bayan ka yi imani sai me ya rage? Sai ka tashi kuma ka nemi ilimi na sanin abin da ya shafi hukunce-hukunce na wannan shari'a ɗin. To shine bayan nan kuma sai aiki, shine ya biyo shi da kitabul wudu, har zuwa ƙarshe dai ya cika shi da kitabut tauhid, wanda Imam Bukhari fiqihunsa wajen cika shi da kitabut tauhid shine wato mahimmanci ne da magabata suke bayarwa akan babin tauhidi, na cewa duk wanda ya kasance ƙarshensa kalma ce ta tauhidi, da khalal janna. Saboda ana son mutum a rayuwansa ya kasance farkonsa wuninsa ya buɗe shi da tauhidi, haka ƙarshen wunin ya rufe shi da tauhidi, haka tashinsa da zai yi ya zama ya tashi da kalmomi na tauhidi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kowane lokacin in ya zo bacci, yana daga cikin abubuwan da alkar da yake duka abubuwa ne wanda yake na kaɗaita Allah subhanahu wataala. Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa alja'tu zahri ilayka ragabatan wa rahabatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayk. Duka wannan kalmomi ne wanda suke na tauhidi. Bawa yana miƙa wuyansa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To saboda haka wannan Imam Bukhari munasaban da yasa ya kawo kitabut tauhid shine ya zama mai abin da ya cika littafin da shi shine tauhidi, wato ya zama khatimansa shine tauhidi, wanda kuma duk wanda ƙarshensa ya kasance tauhidi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yanzu a ce mutum kowane daransa da tauhidi yake rufe shi, wanda ibtila'in da mutane suka samu a cikin wannan zamani, yawanci mutane ƙarshen darensu suna rufe shi ne da chatting, hira. Hiran shi ma inda a ce hiran akan abin da ya shafi addinin musulunci ne ko abin da ya shafi tauhidi ne, wannan abu ne mai kyau. Kama hira ne za ka samu maras amfani, wanda la ya'udu ilaihi da wani abu wanda yake na lada, bal ma ƙarshe zunubai yake janyo wa mutum. Shi yasa yana da kyau mutum ya intibahi sosai da wannan, kar ya kuskure ya sakaci da ƙarshen wuninsa, kar kuma ya yi sakaci da farkon wunin. Da farkon da ƙarshen suna da muhimmanci, suna da matuƙan muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Domin dare lokaci ne da shaiɗanu suke yaɗuwa sosai, shi yasa ta'adi da ɓarna ya fi yawa a wannan lokacin. Ɗan adam shaiɗan zai yi ta riya masa abubuwa daban-daban, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, saboda hatta wanda suke masihirta yawanci dare ne lokacin ayyukansu. Saboda duk wani wanda yake mai ta'adi, to lokacin dare ya fi amfani da shi, to lokacin ne da sharri yake yaɗuwa. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai ba su kasance farkon dare suna yawan raya shi da kallace-kallace ba.
ko da hira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata hadisi, sahabbai suke cewa kana la yuhibbu an-nawma qablaha, akan sallan isha'i, wala al-haditha ba'daha, kana yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyaman yayi bacci gabanin isha'i ko kuma yayi ta hira bayan isha'i. Ya kasance yana bacci farkon dare, sai daga ƙarshen dare kuma ya tashi yayi ibada, yayi sallan dare. To wannan yana daga cikin kyawawan halaye wanda da yawa daga cikin mutane yau suka yi wannan, suka yi asaran irin wannan. Mala yake cewa wa tasmiyatul Bukhari lahu bil jami' yadullu ala annahu lam yahsurhu fi naw'in mu'ayyan min al ahadith. Yace Imam al-Bukhari da ya sanya masa suna al jami' yana nuni ne akan cewa bai iyakance shi a wani nau'i guda na daga hadisai ba, bal huwa mustamilun ala jami'i anwa'il hadith al muhtaj ilayha. Yace ya ƙunshi duka nau'ukan hadisai waɗanda ake buƙatuwa zuwa gare su, min al aqaid, na daga hadisai da suke bayani akan aqida, wal ahkam, da hukunce-hukunce, wal riqaq, da kuma abin da ya shafi babi na bayi ko ‘yantawa, ko kuma abin da ya shafi raqa'iq, wato ababe na tausasawa hakan nan, da ambaton falala, wal adab, da kuma babi wanda yake na laduba, wat tafsir, da babi na tafsiri, wat tarikh, da kuma tarihi, wasiyar, da babi na sira, was shama'il, da kuma abin da ya shafi siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal fitan, da fitintunu, wal manaqib, da kuma ambaton falala haka na wanda suke sahabbai da wanda suka zo bayan su, wal mathalib, da kuma bayani akan wasu abubuwa na uyub ko musiba. Yace wa gairi zalik, da wani wannan. Wal kitabul mustamil ala hadhihi al anwa', ya ce littafin da ya ƙunshi irin waɗannan nau'ukan, kulluha yusamma jami'an inda ahli al hadith. Yace wanda ya ƙunshi irin wannan nau'ukan gabaki ɗaya, a wajen malaman hadisi suna ce masa aljami'. Yace wa yamtazu sahih al-Bukhari ila janibi sihhati ahadithihi bi dikkati tarajumi abwabihi. Yace Imam al-Bukhari yayi fice da wasu abubuwa bayan ingancin littafin, kuma yayi fice da wato wajen tarjama da yake wa abwab, wato yanda yake fassara abwab din, yake kawo fiqhu a ciki, wa husni istinbat al-ahkam min al-mutun, da kuma kyautata ciro hukunce-hukunce daga matani na hadisai. Fa huwa kitabun jami'un bainal hadith wal fiqh, ce littafi ne wanda ya hada hadisai, ya hada fiqh. Hatta ishtaharat bainal ulama'i ibaratu, ya ce har ya zama akwai wata ibara da ta shahara tsakanin malamai cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, cewa fiqhun Imam Bukhari yana cikin abwab da yake kawowa. Wato in kana son ka gano fiqhunsa, to ka karanta abwab da yake kawowa a cikin littafin. Yace wa qad laqiya sahih al-Bukhari inayatan azimatan jiddan. Yace littafi ne Imam al-Bukhari ya samu kulawa sosai min qibali ulama'il ummati al-islamiyya, ta wajen malamai na al'umma, dirasatan wa hifzan wa riwayatan wa dabtan, wajen karantansa da haddace shi, da riwayansa da haddace shi, da kuma karantar da shi littafin. Wa nusikhat anhu alafun nusakhil khattiyya, an kwafe shi kwafi dubbai da aka yi. Yace wa kutiba da alaihi shuruhun wa hawashin kathira, an rubuta sharhi na hadisai na Sahih Bukhari da kuma waɗanda aka musu hawashi, wato aka yi bayanai a taƙaice kamar ta'aliki hakan nan akan hadisan, tajawazatil mi'a, wanda sun fi 100. Wa min ashhari shuruhihi, daga cikin sharhi waɗanda suka fi shahara na wannan littafin na aljami' na Imam Abu Abdullahi al-Bukhari, na farko wanda ya fi kowanne shahara shine Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari lil Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wa huwa ajallu shuruhi Sahih al-Bukhari wa a'zamiha ala al-itlaq.
Yace shine yafi kowanne girma, sharhin da Ibn Hajar yayi ma Fathul Bari, wanda kuma shine yafi kowanne girma daga cikin su. Hatta innahu lamma qila lil Imam Shawkani: "Amma tashrahu al Jami' lil Bukhari kama sharahu al akharun?" Aka tambaye shi, shin bara ka yi sharhi wa Bukhari ba kamar yadda wasu malamai ma suka yi? Qala, sai yake cewa: "La hijrata ba'da al-fatih", babu hijira bayan Fatu Makka. Wanda duk da dai shi anan yana nufin bayan wannan Fathul Bari. Yawa ba, wato babu wani littafin da kuma ya kamata a ƙaurace ma wancan a koma ma wannan littafin bayan Imam Ibn Hajar ya wallafa wannan nashi Fathul Bari. Yace ya'ni Fathul Bari lil Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Wa yaqulu al-Allama Abu Tayyib al-Qannuji: شرح الحافظ ابن حجر أوفى الشروح، لا يعادله شرح ولا كتاب. Yace sharhi da Ibn Hajar yayi shine sharhin da yafi kowanne cika, wanda babu sharhin da yake daidai da shi ko wani littafin da yake daidai da shi, babu. وقد أمضى الحافظ ابن حجر في تأليف شرحه هذا نحو من 25 عاما. Ibn Hajar ya ɗauki kusan shekara 25 yana sharhin wannan littafi. Siwa ma alhaqahu fihi ba'da dhalik, banda shekarun da ya ɗauka wanda yake gyare-gyare ko zai ɗauki wasu maganganu ya ƙara a ciki. Ya ce falam yantahi minhu illa qubaila wafatihi, bai kammala komai da komai na littafin ba sai ana dab da lokacin mutuwansa, wato kafin ya mutu da 'yan watanni, wanda ya kusan rayuwansa haka, ƙarshe-ƙarshen rayuwansa, a lokacin ya kammala littafin. Wanda littafin Fathul Bari shine ajallu shuru, babu sharhin da ya kai shi. Sai dai kamar yadda muka sani, akwai intiƙadi da malamai suka yi masa kan wasu masail da suka shafi aƙida, musamman irin masail na tabarruk. Wannan tabbas akwai irin wannan matsaloli wanda Imam Abdulaziz ibn Baz rahimahullah akwai littafi da ya wallafa wanda ya yi ta'aliki akan littafin Fathul Bari na Ibn Hajar, irin kurakurai da aka same shi da shi kan masail na aƙida. Domin kamar yadda muka sani, Ibn Hajar yana daga cikin a'imma na Ahlus Sunna wal Jama'a, da shi da irin su Imamun Nawawi, amma an same su da zalla kan wasu masail, sai suka tafi kan tafarki irin na tasawuf na sufaye, wato sun ɗan tasirantu da wasu abubuwa na sufaye da asha'ira kan wasu masail na aƙida. Amma fil jumla malamai ne daga cikin a'imma na Ahlus Sunna. Irin wayannan abubuwan da suka saba da magabata a kai, ba za ka badda su da shi ba, zalla ne suka samu. Kuma wasu daga cikin malamai suke cewa illan da ya kawo haka shine inda suka rayu. Sun rayu a gurare ne waɗanda suke irin wayannan aƙidun sun yawaita sosai. To sai ya zama na cewa dai tare da cewa sun saba musu kan masail da yawa na aƙidun da suke kai, amma sai dai su ma an same su da wasu maganganu wanda suka khalafa ma Ahlus Sunna wal Jama'a. Wanda Imamun Nawawi, Allah ya ji kansa, akan abin da ya shafi hadisi na Khidir cewa yana raye, Imamun Nawawi ya ce hadisin sahihi ne, ya ce qad hassanahu al-muhaqqiquna min ahli al-ilmi. Ya yi suka ga wanda yake cewa ma Khidir yanzu ya mutu. To duka wannan maganganu ne na sufaye. Babu Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin malamai Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ya faɗi wannan. To amma duka wayannan, kamar yadda muka sani, zalla ce aka samu daga wayannan malaman, amma wa illa fil jumla ba su da aƙidu irin na su wayannan sufaye. A'imma ne daga cikin a'imma na Ahlus Sunna wal Jama'a. To saboda haka akan wannan littafi na Fathul Bari zaka yi istifada da shi a ko'ina, duk abin da suka shafi masail na ciki, sai dai irin masail ɗin da aka samu matsala a kai, irin wannan mutum zai yi ƙoƙari ya yi intibahi a kan irin waɗannan masail ɗin, kamar yadda Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullah ya yi bayanai a kan wannan da wasu daga cikin malamai. Haka kuma ya ce yana daga cikin wa min shuruhil Bukhari Umdatul Qari bi sharhi Sahih Bukhari Lil Hafiz Badruddin Mahmud bin Ahmad Al-Aini Al-Hanafi, wanda an fi saninsa da Umdatul Qari na Imam Al-Aini. Yace huwa sharhun kabir istamadda fihi min Fatihil Bari kathiran. Shi ma ya sa yawanci sharhin ya fa'idantu sosai da sharhin Fathul Bari, hatta innahu kana yanqulu minhu alwaraqa bi akmaliha, zai kwafo takarda feji guda cikakke daga Fathul Bari. Wa ma dhalika fa huwa sharhun mufid hafilun bil fawaid. Haka shi ma Ibn Hajar ya fa'idantu da shuru na wasu da yawa da suka gabace shi, kamar na Imam Nawawi. Imam Nawawi sharhin da ya ma Muslim, Ibn Hajar ya fa'idantu da Al-Minhaj. Akwai magana da yawa da yake nakaltowa cikin Fathul Bari daga littafin Al-Minhaj na Imam Nawawi. Yace amma sharhi ne wanda yake mai fa'ida sosai. Malam ya cika shi da fawaid, ba wai dukkansa kwafowaye ba, amma dai akwai istifada da yayi daga wanda suka gabace shi. Bayan ne yake cewa akwai min shuruhil Bukhari, akwai Irshadus Sari bi sharhi Sahih Bukhari lil Hafiz Shihabuddin Ahmad ibn Muhammad al-Qistallani, wanda shi ma sharhi ne mai muhimmanci sosai. Yake cewa zakara fi muqaddimatihi annahu istafada min Fatihil Bari. Yace a cikin muqaddimansa ya ambaci cewa ya fa'idantu sosai daga Fathul Bari, wastamadda min dawihi sari, ha kuma ya fa'idantu sosai daga Alhadiyu Sari nashi na Ibn Hajar da yi. Wa qala al-allama Abdul Hayy al-Kattani: kana ba'd shuyukhina yufaddiluhu ala jami'i shuruh. Yake cewa malamanmu, wasu daga cikin malamanmu sun kasance suna fifita shi akan dukkan shuru da aka yi gabaninsa, min haythul jam'i, wajen hada ba maganganu, wa suhulatil akhdhi wat tikrar wal fa'ida, da kuma sauƙi wajen ɗauko abu daga gurin, da kuma tikrar in akwai wani maimacin abu, wal ifada, da kuma ba da fa'ida. Wa fil jumla, ya ce a dunkule dai, fa huwa lil mudarrisi ahsan wa aqrabu min Fatihil Bari faman dunahu. Yawa ga wanda yake malami, wanda yake so ya ɗauki abu kai tsaye daga littafin, ya fi masa sauƙi ya koma littafin Irshadus Sari na Imam al-Qistallani, ya fi masa sauƙi fiye da Fathul Bari. Domin Fathul Bari wani lokaci yana yawaita magana akan rijal, amma dai dukkansu suna da fa'ida sosai. Wanda Irshadus Sari na Imam al-Qistallani littafi ne wanda yake akwai masail da yawa hadithiyya, akwai masail da yawa hadithiyya wanda ya tattauna a ciki, wanda suna da muhimmanci matuƙa ga wanda ya karanta littafin zai samu fa'ida. Wanda yana daga cikin topic da na gabatar lokacin masters, aka ƙi karɓa, aka ce ya yi girma. Na ce zan ciro masail hadithiyya wanda Imam al-Qistallani ya yi bayani a cikin littafin sa Irshadus Sari, sharhi na Sahih Bukhari. Suka ce a wannan ya yi girma sosai, a aje wannan, duk da mujallada ɗin suna da yawa. Yake cewa wa kama qaddamtu fa inna shuruha Sahih al-Bukhari kathiratun jiddan. Yace kamar yadda ya gabatar, ya ce shuru na Sahih al-Bukhari suna da yawa. Wala'alla shuruha thalatha hadhihi hiya a'zamuha wa ajalluha ala al-itlaq. Yace waɗannan guda ukun da ya kawo su ne suka fi kowanne girma, ya ce alal itlaq, wato bisa ga yadda magabata ko malamai suka tafi. Walidhalika indama kataba al-allama Ibn Khaldun يقول: سمعت كثيرا من شيوخنا يقولون شرح كتاب البخاري دين على الأمة. Cewa sharhi na wannan littafin bashi ne akan al'umma. Ya'anuna anna ahadan min ulama'i al'umma lam yuwaffi ma yajibu lahu min ash-sharh. Cewa suna nufin babu wani malami daga cikin al'umma wanda ya zama ya cika abin da yake na wajibi a kansa, abin da ya shafi tafarki na wannan littafi, wato ya bashi haƙƙinsa na abin da ya shafi sharhi. Yace allaka alaihi sahibu Kashfu Zunun, wanda shine Haji Khalifa, a cikin littafinsa na Kashfu Zunun yake cewa La'alla dhalika ad-dainu qudiya bi sharhi al-muhaqqiq Ibn Hajar wal Aini wal Qistillani ba'da dhalik. Yace la'alla dai wannan bashin wayannan malaman sun biya, in ji shi Imam yana Haji Khalifa a cikin littafinsa na Kashfu Dhunun. Tare da cewa yana da kyau a wannan gurin wanda ya wallafa wannan littafin ya ambaci Fathul Bari na Ibn Rajab, domin Ibn Rajab Alhambali duk ya rigaye su, kuma shi ma sunan nashi Fathul Bari ne na Ibn Rajab Alhambali. Kuma Ibn Hajar ya yi istifada daga littafinsa da yawa, duk da dai bai kammala ba. Ya fara sharhin shi ma Fawafatul Maniya, ya rasu bai kammala ba. Amma tabbas yana da mahimmanci ambatansa ɗin, cewa daga cikin waɗanda suka yi sharhi na Sahih Bukhari akwai shi Imam wannan Ibn Rajab Al-Hanbali, saboda sharhinsa yanda ya fara zuwa inda ya tsaya ɗin ya fi kowane sharhi. Babu sharhin da ya kai na Ibn Rajab Al-Hanbali. Shi dai kawai bai kammala sharhin ba ne, amma ya fi na duk waɗannan da aka ambace su, su Ibn Hajar da su Umdatul Qari na Imam Al-Aini da kuma Irshadus Sari na Imam Al-Qistallani. Yace kadhalika iktasara sahih al-Bukhari ghayra wahidin min ahli al-ilmi qadiman wa hadithan. Yace ha kuma da yawa daga cikin malamai a jiya da yau sun an samu waɗanda suka yi ikhtisarin littafin, wato suka taƙaita wannan littafin na Imam al-Bukhari akan misali kaman asanid na wannan littafin, sun taƙaita ambatan asanid ɗin, sai kawai sai dai a ambaci sunan sahabi, a cire asanid da kuma hadisai da Imam al-Bukhari zai ambata ƙarƙashin kitabi ko ƙarƙashin babi, ya ambaci hadisai da yawa, sai a yi iktifayi akan hadisai ko ɗaya biyu haka a ƙarƙashin babin. To shine malam yake cewa an samu wanda suka yi ikhtisarin sa saboda yana da girma. Yace wala'alla min ashhari mukhtasaratihi, ya ce mafi cikin mukhtasarat da aka yi wanda yafi shahara babu kamar littafin at-tajrid as-sarih li hadith al-jami' as-sahih li Ahmad ibn Ahmad ash-Sharji az-Zabidi. Imam az-Zabidi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ikhtisar na littafin sahih na al-Imam al-Bukhari, wanda kuma ikhtisar ne ghairu mukhil, wanda ikhtisari ne mai muhimmanci sosai, wanda yana da kyau ɗalibin ilimi ya zama yana da wannan littafi muktasar na Sahih al-Bukhari na Imam az-Zabidi mai suna at-Tajrid as-Sarih li hadith al-Jami'i as-Sahih na Imam az-Zabidi, wanda nisba ce zuwa wata gari da ake ce mata Zabid, wanda tana Yaman, wanda garin Zabid shine kusan garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh bin Jabal lokacin da ya aika shi zuwa Yaman. Asalin garin da ya je lokacin garin Zabid ne, wanda gari ne yana da dogon tarihi sosai. Garin Zabid gari ne ya tara ya haɗa malamai sosai na ilimi. Yace ikhtasara sahih al-Bukhari fi aqalli min rubu'i, yayi ikhtisarin sa kasa da 1 over 4 na littafin, wato in ka kasa littafin Bukhari kashi huɗu, kusan yayi kasa da kashi ɗaya ma na sharhin a cikin kashi huɗu. Wa hadafa al-asanid wal ahadith al-mukarrara, ya shafi isnadi da hadisai da aka maimaita su a littafin. Wa hadha al-mukhtasar lahu akthar min sharh, shi kansa wannan muktasar din yana da shuruh, minha sharhu Sheikh Abdullah ibn Hijazi ibn Ibrahim ash-Sharqawi. Haka akwai Sheikh Abdullah bin Hijazi wanda yayi sharhi ma littafin At-Tajrid as-Sarih ne Imam Az-Zabidi, wasmuhu Fathul Mubdi fi sharhi Muktasar Az-Zabidi na shi Imam Sharqawi. Haka kuma wa min shuruhihi aidan, daga cikin shuruhat da aka masa akwai Aunul Bari li halli adillati al-Bukhari da Abi Tayyib Siddiq Hassan Al-Qinnawi, wanda shi ma yana daga cikin shuru da aka yi ma wannan littafi na Tajridus Sarih. Haka cikin malamai na wannan zamanin Akwai Sheikh Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullahu, wanda shi ma yayi sharhin wannan littafi, wanda kuma sharhi ne mai muhimmanci sosai. Duk da wala Allah ban sani ba ya kammala sharhin ko bai kammala ba, wallahu a'lam. Amma dai yayi sharhin littafin, kuma sharhi ne wanda yake mufid sosai. Sheikh Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda shi har yanzu yana nan a raye. Allah ya taimake mu. Insha Allah za mu dakata nan, karatu na gaba za mu ci gaba daga kan littafi na Sahihul Imami Muslim. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansu, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam. Mm. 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 Ne shi Ibn Hajar tabbas wajen wallafa littafinsa na Fathul Bari ya samu taimako sosai, musamman ma daga masarauta na Misra. Shi sarkin Misran a lokacin ya taimaka masa sosai, ya agaza masa wajen nema masa duk ko waffara masa duk abin da yake buƙata na sharhin wannan littafin. Kenan dan shi misali Imamul Aini ya yi istifada da shi, wannan tare da cewa shi istifada daga littafin wani ba tare da nisban maganan zuwa gare shi ba shine abu wanda yake aibi. Yanzu misali sai ka kwafo abu daga littafin wani, sai ya zama baka yi nisba, baka danganta maganan zuwa gare shi ba, ka nuna kaman ilimin naka ne, to wannan aibi ne. Yawa yana da kyau duk abin da zaka naƙalto daga wajen wani wanda ba kai kai ibtikarin wannan ilimin ba, wannan maganan ba kai kai ba, ka danganta maganan zuwa gare shi. Duk da cewa ɗan kwaskwarima wa maganan wannan shi babu laifi, dan mutum ya ɗan canja wasu alfaz misali, ya yi tasarruf a cikin maganan, amma tasarruf ɗin ba zai fitar da shi daga ma'anan abin da shi wancan ɗin ya faɗa ba. Yawa ka tabbatar da abin da ya faɗa, amma kar ka karkatar da abu ka nuna kaman cewa naka ne. Wanda irin wannan yana taɓa amana ilmiya na mutum. Idan ya kasance ka naƙalto magana daga wajen kowane malami ne, ka danganta maganan zuwa gare shi, sai dai idan ya kasance cikin ɓoye maganan akwai maslaha, ko ɓoye sunansa misali. Maganan za ka ambata, amma ya zama ɓoye maganan ko ɓoye sunansa ɗin akwai maslaha a ciki, to wannan babu laifi. Misali kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah maganganunsa da yawa wasu sun riske mu ne ta hanyar wasu littattafai, kuma ba a danganta maganan kai tsaye zuwa gare shi. Misali kamar littafin sharhi na Al-Aqidatu Tahawiyya na Ibn Abil Izz, yawanci akwai abubuwa da yawa wanda ya faɗe su, wanda maganganun kuma na Ibn Taymiyyah ne, amma kai tsaye baya danganta maganan ya ce Ibn Taymiyyah, saboda maganganun Ibn Taymiyyah wasu sun zo ne ta wasu hanyoyi, saboda yadda aka sanya shi a gaba a zamaninsa wajen bibiyar littafansa da ƙona su da wasu abubuwa dai na makirci da aka ringa yi wa shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To saboda haka irin wannan, shi a irin wannan halin in ya zama na cewa akwai maslaha babu laifi. Amma wa illa al'aslu shine duk abin da ka naƙalto daga mutum, maganan wani ka sarraha. Ka sarraha cewa wani maganansa ne, ko la'alla akwai naka a ciki. Da wannan yana da kyau sosai. Allah ya taimake mu. Na'am.
Ne da shi Ibn Khaldun da su Haji Khalifa mai Kashfuz Zunun, yawanci littafansu da suka wallafa suna bayani ne akan yawanci littafai na magabata. Yawa za su kawo littafai a cikin littafansu ɗin sunan wannan littafin. Shi yasa yawanci littafan sun wallafa shi ne akan ambatan littafai da aka wallafa su na musulunci. To shi yasa wani lokaci za ka ji an ce littafin ya tabbata cewa malam wane yana da shi. Me yasa? Saboda ai Haji Khalifa ma ya ambata cikin littafinsa da Kashfu Zunun, ya yi iradin littafin ciki. To saboda haka su littafai ne kusan da su aka ware su saboda an ambatan littafai da masu littafan wanda suka wallafa littafin. To shi yasa za ka ji shi a cikin wannan. Yasa suka yi wa littafin su da suna tarih. Duk da musamman shi na Ibn Khaldun ana ce masa muqaddima, wani lokaci a ce masa tarih. Amma an fi kiransa da muqaddimatu Ibn Khaldun. Amma inda za ka duba shi wannan wani guri ko net ko Maktaba Shamila ko mai tarih, zai baka tarih ne. Amma dai duka shi ne, sawan muqaddima ko tarih, wannan nashi ne. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.